Kawai in ma akwai abin da za mu ce bai wuce wannan aya da muka karanta, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa al khashi'in. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku nemi taimakonsa. Da me za ku nemi taimakonsa? Bis sabari, da yin haƙuri, was sala, da kuma sallah a lokacinta. Wa innaha lakabiratun, sai ita sallah lallai lakabira, tana da nauyi, illa alal khashi'in, sai a ga masu tsoron Allah ne ba ta da wani nauyi. Amma wanda ba mai tsoron Allah ba ne, to sai riƙa jin nauyin yinta. Idan an ce sallah sai kamar wata masifa ce. To wannan ka auna a kanka, ba ka zama mai tsoron Allah ba kenan. Zan fahimci abubuwa kamar guda biyu. Misali, duk mukan bar jaki mu riƙa dukan taiki. Biyan bukatunmu, farin cikinmu, yayewar baƙin cikinmu, samun abubuwan da muke so a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine mu yi abin da ya zaɓar wa kansa a yi masa, shine sallah da kuma yin haƙuri. Yiwuwa yin haƙuri, azumi shi ma sunansa haƙuri. Ana cewa da watan Ramadan shaharu sabari, wato watan haƙuri. Ayar duk za ta iya ɗaukar su, ko kuma haƙuri, ka yi haƙuri, wato ka yi haƙuri ka ga abin da Allah zai maka. Ka yi haƙuri da aikin da kake, ka yi haƙuri da matsayin da ka samu kanka, Allah ne ya ajiye ka a wannan matsayin. Ka yi haƙuri da irin aikin da kake yi, da a ofis ɗin da aka kai ka, da irin matsayin da aka baka, da irin schedule of duty da aka ce ka yi. Ka yi haƙuri da sana'ar da kake yi. Ba kai ka ɗora kanka ba, Allah ne ya ɗora ka a wannan sana'a. Ka yi haƙuri da halin da ka samu kanka, ko da ba ka da aiki, ko da ba ka da sana'a, ko da ba ka da abin yi, ka yi haƙuri. Allah ta'ala ya san da kai. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Ba wani wanda yake mai rai mai yawo a bayan ƙasar nan sai face Allah ya san da shi, ya san gurin zamansa, ya san inda yake kai kawo. Rabansa, duk inda yake rabansa za a kai masa, an san inda yake. Kai koyi da tsuntsaye, tsuntsaye su tashi ba su da komai, amma su tafi kiwo, cikinsu da safe za a gan shi wato ba komai, yunwa, amma ga sun dawo da yamma cikinsu bulbul. Ka dubi tattabaru, ka dubi irin waɗanda muke tare da su, dabbobi ba su da komai, amma kuma Allah ta'ala yana ba su abinci, bai manta da su ba. In kai mai sana'ar tona rami ne, da za ka yi irin rijiyar burtsatsen nan, da za ka yi gaba nawa, sai ka kasa wani ƙwaro a can ƙoshashe, ba ruwansa da bai ma san meye duniya ba, amma Allah bai manta da shi ba. A cikin wannan turɓayar, a cikin wannan dutsen da marmarar, Allah yana ba shi abinci. Saboda kai haƙuri da halin da Allah ya ɗora ka, kuma ka riƙa yin sallah. In dai kai mar wannan, ka yi haƙuri da kuma cutoci haka da za a riƙa cutar da kai, halittu su riƙa cutar da kai, ka yi haƙuri akan abin da aka ce bin Allah ne, ka yi haƙuri ka yi. To in dai za ka yi wannan, rabanka duk inda yake Allah ta'ala zai kawo maka shi. Kuma duk wani taimako da ka nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ko kafin ma ka nemi taimakon sai ya yi maka, ko kuma da ka nemi taimako ya yi maka. In kuma ka ce ba za ka yi wannan ba, to fa duk wata hanya da za ka bi ta neman wani abu, wannan dai abin da aka kaddara maka shi za ka samu, ba za ka samu fiye da haka ba. In ka bi mummunar hanya ba ka yi haƙuri ba, shi ɗin ne za ka samu, kuma ga hisabi ka sami ba ta mummunar hanya ba, kuma sannan Waɗanda duk ya kasance ka cutar kuma sai an muku hisabi. Idan ka bi ta kyakkyawar hanya kuwa, duk abin da ka samu dama shi za ka samu, yadda rabonka yake kaman ajalinka ne, babu yadda za a yi ya kasance ka mutu akwai sauran wani abu da baka cinye na rabonka ba. Kamar yadda inuwarka take binka, haka rabonka yake binka. To idan ka bi ta kyakkyawar hanya kuma Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu ya yaba maka, ya baka lada, ya baka aljanna, ya biya ma bukatu in ka nemi taimako ya yi maka. To saboda haka kuma da waccan mummunar da wannan kyawar duk ƙarshe result ɗin iri ɗaya ne. Abin da za ka samu ɗin dai shi ne dai kawai wanda yake rabanka tun kana cikin mahaifiyarka da wata 4 Allah ya rubuta abin da za ka samu a duniya ba daɗi ba rai. Sai dai kuma idan ka roƙe shi ya yi wannan abin albarka. In kuma ka ce ba za ka yi ba, to waccan sura sai ka zama min ashabi tilka sura. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fa zalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fa wailul lil musallin. Sai kasance a azaba, Allah ta'ala yana ce azaba ta tabbata ga masu sallah, ba waɗanda ba sa yin sallah ba, masu yin sallah. Kamar an tambayi sallah su waye kenan waɗanda masu sallah ne amma kuma za ka yi musu azaba? Shi allazina an salatihim sahun, wanda suke yin sakaci a sallarsu. Lokaci idan yayi an tambayi to annabi me ya sakacin? Shi su ne waɗanda suke ta'khirus salat an waqtiha, ba za su yi sallah a lokacinta ba, sai lokacin ya wuce su zo su gaggauta dandan dandanan su yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wasafa. To saboda haka na ga wannan aya da muka karanta, wasta'inu bis sabri was sala, tana da muhimmanci mu san mu tunasarwa kanmu ma'anarta, mu kula duk abin da kaga ya same ka kai ne ka jawo kanka. Allah subhanahu wa ta'ala tun ya tanadar maka abin da za ka zauna lafiya tsakaninka da shi, tsakaninka da halittarsa, sannan kuma kai a kan kanka ka zauna cikin kwanciyar hankali. Duk cuce-cucen nan da suke da wahalar magani, rashin haƙuri, rashin dangana, su ne suke haddasa su. Su haddasa su kuma har yanzu su tsawaita lokacin warkewarsu ko ma su hana su warkewa. Yawancin irin su depression, stress, irin waɗannan dukkaninsu, irin waɗannan rashin haƙuri shi ke kawo damuwa. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana mu zama daga masu tsayarwa da sallah da kuma yin haƙuri a duk halin da muka samu kanmu, ya kare mu daga shiga cikin waccan azaba ta masu sakaci da sallah, wanda wailun an ce wailun ɗin nan wani wadin ne finnari, wadin ne fi jahannam, hatta jahannam tasta'izu minhu kulla marra 400 marra, ay kulla yawmin 400 marra. Kullum sai wutar jahannama ta nemi tsari da wannan kwarin wailun ɗin nan, sai ta nemi tsari shi sau 400, kamar yadda Ibn Kafir ya kawo a cikin tafsirinsa na wannan sura. Saboda masifarsa, saboda azaba, ya fi wutar jahannama zafi, ya fi wutar jahannama bala'i. Ita kanta wutar jahannama neman tsari take da shi. To suwa za a saka? Waɗanda suke yin sakaci a wajen sallah, waɗannan su ne munafiƙai. In baka taɓa ganin munafiki to wanda kaga cewar sallah ta ne masa nauyi ba tare da wata larura ba. Akwai wanda suke da larura wacce na sa suna larurar salihai. Mutumin na kirkin ne yana so ya yi amma kuma sai ya kasa. Da ka tashi za ka yi sai bacci ya zo, da ka tashi za ka yi karatun Ƙur'ani sai bacci, sai kasala, sai shiririta ta shigo. To wannan larura ce mai zaman kanta, tana da magani.
Amma dai wanda kawai ba wani dalili, kawai shine dai kawai wani abin ya ɗauke mara hankali, to irin wannan kwarin shine gun da Allah ta'ala zai musu azaba. To saboda Allah ta'ala ya kare mu. هذه الآية مهمة جدا، واستعينوا بالصبر والصلاة. كل ما تحتاجه من الله سبحانه وتعالى استعين بالصلاة والصبر. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أهمه أمر فزع إلى الصلاة. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ya same shi, kawai sai ya koma sallah, ya umarci iyalansa da sallah. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Allah ta'ala baya neman wai maganar arziki, maganar ya zan, a'a, kai dai ka dai sallah. Nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. To Allah ta'ala ya samu dace. اللهم إنا نسألك الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربنا نعوذ بك من أن نغتال من تحتنا وعذاب القبر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
A biya buƙata, Allah ya saka.